السميع العلي العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى اللهم والصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا محمد وسلم. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Daukacin jama'an musulmi a ko'ina a faɗin wannan ƙasa ta mu tarayyar Najeriya da ƙetare, ina mai karanta gaisuwa addinin musulunci, assalamu alaikum rahmatullah wa barakatuhu. A wannan maudu'i, a wannan bagire, yan uwa jama'ar musulmi, ta'awun ne na kira ga aiki na alkhairi, aiki na samun tsira, aiki na samun yadda Allah ta hanyar yin sadaka. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci mu cikin Alkur'ani cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Lallai ku yi gayyata, ku yi kira, ku yi shela, ku yi nuni zuwa ga abin da yake albir, a managarcin al'amari, al'amari na gari, al'amari na ƙwarai wanda za a ci ribar duniya da lahira. To ƙarƙashin wannan muna masu tunatar da kamunan mu jin tsoron Allah da kuma gayyata zuwa ga aikin alkhairi. Shine ɗaya daga cikin ayyukan alkhairi wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a tarayyar Najeriya ta fito da shi shekaru da suka gabata, wanda a duk kuma irin wannan yanayi ana kira, ana maimaitawa, la'akari da yanzu insha Allahu magana sallar layya ce a gabanmu. Sallar layya kuma bayan 'yan uwa mahajjata da ke da ayyuka na ibada da za su yi a ƙasa mai tsarki a ƙarƙashin gabatar da aikin hajji, mu a nan gida muna da abin da aka shar'anta mana musamman cikin kwanaki 10 in nan masu tsada na farkon watan Zulhijja, yinnai da Allah ke son ayyukan alkhairi. To har zuwa ranar da kwanakin ke tukewa, ranar sallah, abin da aka umarce mu mu yanka dabbobin layya. Cikin Alkur'ani an ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasalli li rabbika, fasalli li rabbika wanhar. A ka yi sallah saboda Ubangijinka kuma ka soke baiko, wato suka raƙumi. Wato malamai suka ce ƙarƙashin wannan ana kafa hujja da wannan cewa a yi layya. Wa'annan dabbobi da aka ce a yi layya an ayyana muna su ayyanannu: a rago, tunkiya, bunsuru, akuya, sa, saniya, raƙumi, raƙuma. Allah shi ba da iko. To in har mutum ya yi irin wannan ibada, to ya ku 'yan uwa, a layya a shekaru ko a shekara ake, amma kuma wani abin da mutum zai ci riba na iya ɗaukar shekaru, saboda abin da zai bayan na sadaka fatan layya, wannan zai iya zama wa sadaka tijjariya. Wato yanzu tun sanda aka fara wannan aikin alkhairi shekaru da suka gabata, wani ma in ka tambaye shi shekaru 5, 7 da na gabata wace irin dabba ya yanka, nawa kudinta, ya manta. A illa ɗaya ibada ce, yana mai ikilasi, Allah ya karɓa. To amma daga abin da ya yi na sadaka wannan fatun layya da wannan ƙungiya ta yi shela, ta yi kira, to irin ayyukan da suka assasu na alkhairi da aka gabatar, to lada na nan na gudana. Ashe kun ga layya duk shekara ake yi, amma shi aikin alkhairi ƙarƙashin wannan tsari yana iya zamo ya ɗore. Don haka ya jama'al musulmi, wa maza wa mata, wanda Allah ya hore ma dama ko zarafin yin layya, muna kira a ba da sadaka fatun layya ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a tarayyar Najeriya. Muna kewaye reshen jihar Sokoto, muna da headquarter a Ngoro Goron da Bawul, muna da manyan masallatanmu na Juma'a, muna da cibiyoyi, akwai shugabannin wannan ƙungiya waɗanda za a kiraye su a lambobin waya. To wannan alkhairi yana da kyau mu shigo mu yi shi. An gani a ƙasa. Yanzu maganar za a yi sai dai a ce ma za a ci gaba, ba maganar za a yi ba ne, a an riga an yi. An ga katafaren masallaci da aka gina a headquarter a Bega da ke Abuja. An ga masaukin baƙi da aka gina wanda ke a Abuja. An ga ci gaba da aikin jami'a Assalam University da ke gudana a jihar Jigawa. An ga tafiyar da Manara Rediyo da Manara TV, al'amuran da na shafi gudanar da su.
Sai da dukiya. Wayannan kun ga duk suna gudana. To ashe irin wannan tallafi da mutum zai bayar, sannan irin wayannan ayyuka su ci gaba, sannan ga gina asibiti wanda ake fata ya zama wani jin kai ga al'umma ƙarƙashin wannan ƙungiya, ƙarƙashin wannan program. Sannan kuma ga yadda ake jin kan bayi ta hanyar sa musu roba a hannun roba ko kafar roba. Wannan kuma babu wani bambanci na cewa sai ɗan Izala, a'a, kowa yana fa'idantuwa da wannan. To ashe da wannan ayyuka na alkhairi, mutuna fa Allah subhanahu wataala ce wal mutasaddiqina wal mutasaddaqati, masu yin sadaka daga cikin maza, masu yin sadaka daga cikin mata. Allah subhanahu wataala ya ce a addallahu lahum magfiratan wa ajran azima. Allah ya shirya musu, ya musu ta mutane wata irin gafara mai girma da kansa, sannan da sakamako mai girma. Ashe ya ku yan uwa, irin wannan kira da kuma kiraye-kirayen da 'yan uwa suka yi, da kiraye-kirayen da malamanmu suka yi, kiraye-kirayen da manyan shugabannin wannan ƙungiya suka yi, to yanzu ya wuce kamar nan ce a ce za a yi, an ma riga an yi ko ana yi. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba da iko, ya ƙarfafa, ya hore abin layya, ya hore dabbobin layya wa maza wa mata ga wannan ibada da ke gabanmu. Idan an yi kuma, to muna kira fi sabilillah jama'a su ba da sadaka fatun layyarsu ga wannan ƙungiya don ci gaba da tafiyar da al'amura na ɗaukaka da ci gaban addinin Musulunci. Allah shi ba da iko. Subhanallahi wa bihamdi wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa salatu wa salamu ala habibina wa nabiyyina Muhammad musallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.